Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Taron kolin da aka yi a nan London kan cin hanci ya ce yanzu dole ne kamfanonin da ke Birtaniya da wasu ƙasashe biyar su bayyana sunayen mutanen da suka mallake su. 'Yan Najeriya da dama na nuna fargaba game da yadda ƙarin kuɗin mai da aka yi ajiya a ƙasar zai shafi sauran fannonin rayuwa irin su sufuri. Majalisar Dattawan Brazil kuma ta dakatar da shugaba Dilma Rousseff, tuni aka rantsar da mataimakinta a matsayin shugaban riko. Najeriya da Kenya da Afghanistan da Faransa da kuma Holland sun amince su haɗa gwiwa da Birtaniya don wallafa bayanai akan mutanen da suke cin gajiyar kamfanonin da ke aiki a ƙasashensu. Wannan na ɗaya daga cikin jerin matakan da aka ɗauka a wurin wani taron koli kan yaƙi da cin hanci da kuma halatta kuɗaɗen haram da aka yi yau a nan London. Gade Usman Minjibir da ƙarin bayani.
A da akan kalli cin hanci a Burtaniya a matsayin wata matsala ta ƙasashen waje. Ba haka abin yake ba yanzu. Waɗannan masu zanga-zangar suna jaddada sunan Burtaniya a matsayin wata maɓoyar kuɗaɗen da ake tababar su daga ko'ina a duniya. Ƙasashe kusan 40 ne ake wakilta a wajen wannan taron kolin yaƙi da cin hanci da ke da aniyar magance abin da gwamnatin Burtaniya ta kira a matsayin wani ciwon sankara a tsakanin ƙasashen duniya da yawa.
Idan muna son ganin ƙasashe sun fita daga ƙangin fatara, idan muna son ƙasashe da ke da albarkatun ƙasa masu yawa su tabbatar cewa suna iya amfani da waɗannan albarkatu, to muna buƙatar magance cin hanci.
David Cameron ya yi kasadar yin zagon ƙasa ga wannan taron koli tare da katobararsa ga sarauniya a wannan makon, inda ya ce shugabannin wasu ƙasashen masu ƙamarin cin hanci waɗanda mai yiwuwa ma sun fi kowace ƙasa cin hanci a duniya. Najeriya da Afghanistan za su halarci taron. To amma shugaban Najeriya ya juya wannan kalamai akan Burtaniya da sauran ƙasashen yammacin duniya, a inda ya nemi su ma su yi gyara.
The global community must come up with mechanisms.
Dole ne ƙasashen duniya su fito da hanyoyin kawar da wuraren ɓoye dukiya da kuma sauƙaƙa mayar da kuɗaɗe da kadarori da aka sace zuwa ƙasashensu na asali.
Gwamnati ta bayyana sabbin ƙoƙarin da take yi don magance kwararar kuɗaɗen da aka sato don sayan gidaje a Burtaniya ta hanyar neman cewar kamfanonin da abun ya shafa su bayyana wanda ya mallake su. Za ta kafa wata cibiyar haɗin ƙarfin yaƙi da cin hanci tare da sauran ƙasashe, kuma tana son hana zamba da halatta kuɗaɗen haram.
A bisa halayyarsu, masu cin hanci da rashawa ba sa bin doka. Za a iya samun wasu kafofin da ba a toshe ba. To amma dai kyakkyawan masomi ne.
To amma wasu yankunan da ake ɓoye dukiya don ƙin biyan haraji da ke ƙarƙashin Burtaniya ba sa son a bayyana kome buɗe. Za a auna wannan taron kolin da irin abun da ya cimma a gida, daidai da wanda ya cimma a waje.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasun a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan janye tallafin mai da gwamnati ta yi a jiya, abin da ya sa farashin lita ɗaya ya tashi daga naira 86 zuwa naira 145. Tuni dai ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta yi Allah wadai da matakin, kuma har an fara nuna damuwa kan tasirin da wannan ƙari zai yi akan sauran fannoni na rayuwa, musamman sufuri. To Haruna Shehu Tangaza ya leƙa wata tashar mota da ke Jabi don ganin halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
To ko da yake wannan ƙarin farashin man fetur zai shafi kowane fanni na rayuwar 'yan Najeriya, amma dai fannin sufuri ne zai fi ji a jikinsa. Akan haka ne muka zo nan babbar tashar Abuja, wato wadda aka fi sani da Jabi Park ko kuma Utako Motor Park a hukumance, inda daga nan ne ake shiga motoci zuwa kowane sashe na Najeriya daga nan Abuja, domin jin shin ko an samu ƙarin farashin tafiya da dawowa a mota sakamakon ƙarin farashin man ko a'a. Akan haka na nemi jin, ko kuma yanzu zan nemi jin ta bakin wani direba. Malam, ya sunanka?
Sunana Umar Aliyu.
To gashi an yi ƙarin farashin mai, yaya wannan abin ya shafi sana'ar ku?
To dole ne ya shafi sana'armu, musamman riban da muke samu dama a ɗan rangwamen da ake samu. To amma tun da aka fara wahalan mai ɗin nan, mun riga mun saba, jiki ya riga ya yi zafi.
To yanzu kuna tunanin ƙara kuɗin mota ne sakamakon ƙarin farashin man ko da yaya?
To da muka samu labarin nan na ƙarin man jiya dai har zuwa yau ɗin nan ba mu ƙara ba. Amma wannan sai shugabanninmu sun yanke hukunci, su ne za su turo mana cewa ko a ƙara ko kar a ƙara, tunda a cikin gareji muke lodi. Mutum shi kaɗai ba zai iya don raɗin kansa ya ce ya kara kuɗin mota ba, layi ton by ton muke bi. To idan shugabanninmu suka ce a ƙara, su za su duba ƙarin nawa ne ya cancanta a ƙara sai su faɗa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni daga jihar Borno da ke Najeriya na cewar an kai wani harin kunar bakin wake yau da rana a ƙofar shiga sakatariyar gwamnatin jihar da ke Maiduguri. Rundunar sojin Najeriya ta ce harin ya hallaka jami'an tsaro biyu tare da jikita mutane wato 18. Wata sanarwa da aka ce ta fito daga ƙungiyar IS ta ce ita ta kai harin. An rantsar da shugaban Uganda Yoweri Museveni domin yin wa'adin mulki na biyar bayan zaɓen da ya janyo cece kuce. A halin da ake ciki kuma, mai ɗakin madugun 'yan adawan ƙasar da aka tsere Kizza Besigye ta faɗa BBC cewar ta damu da halin da mai gidanta ke ciki. An kama shi ne a jiya bayan ya yi bikin ƙaddamar da kansa a matsayin shugaban ƙasa. Majalisar Dattawan Brazil ta kada ƙuri'ar amincewa da ƙaddamar da shirin tsige shugabar ƙasar Dilma Rousseff. Yanzu dai an dakatar da ita domin ta iya fuskantar shari'a akan batun tsige ta. Tun farko dai Ms. Rousseff ɗin ta yi wani jawabi ga 'yan ƙasar inda ta ce juyin mulki ne aka yi mata.
Grande descoberta do Brasil, o pré-sal.
Ina son fayyace gaskiya na kuma nuna haɗarin tsigewa ta hanyar murɗiya da maguɗi, wanda hakan zai kasance juyin mulki ne. Tun da aka zaɓe ni, wasu daga cikin 'yan adawa ba su yarda cewa na ci zaɓe ba. Sun yi ta ƙoƙarin soke zaɓen da sake ƙidaya ƙuri'u, sannan suka shiga haɗa baki domin fara shirin tsige ni.
To tuni dai aka rantsar da mataimakin shugaban ƙasar Michel Temer a matsayin shugaban riƙo, har ma ya kafa sabuwar gwamnati. Abdullahi Tanko Bala ya duba yadda majalisar dattawan ta kaɗa ƙuri'a da kuma martanin da 'yan ƙasar suka mayar.
Bayan sa'o'i 20 ana tafka zazzafar muhawara, Majalisar Dattijan Brazil ta amince da rinjayen ƙuri'u 55 na masu goyon baya da kuma ƙuri'u 22 na masu adawa da ƙudurin tsige shugabar ƙasar kuma mace ta farko akan mukamin. Tuntuni dai Dilma Rousseff ta rasa goyon baya da tasiri a majalisar dokoki. To amma muhimmin abu shine yadda farin jinin ta ke raguwa a titunan Brazil, yayin da masu zanga-zangar goyon bayan tsige ta suka fara bukukuwan murna a babban birnin ƙasar. An dai samu 'yar arangama tsakanin 'yan sanda da wasu ƙananan ƙungiyoyin masu zanga-zangar goyon bayan gwamnati a wajen majalisar dokoki. Ga jam'iyyar 'yan ƙodago ta Dilma Rousseff, abin da ya wakana majalisar dokoki ba wani abu ba ne face juyin mulki akan zaɓaɓɓiyar gwamnati.
Mun yi gwagwarmaya domin kafa gwamnatin dimokuraɗiyya, amma a yau muna kallo za ta rushe.
Ga magoya bayan Dilma Rousseff, wannan cin amanar dimokuraɗiyya ne, yayin da masu adawa da gwamnatin kuma ke cewa rana ce mai cike da buri da kyakkyawar fata. Ko ta wace fuska dai, wannan bai kama da warware ɗimbin matsalolin Brazil ba, ƙasar da a yanzu ta bayyana ƙarara ta samu rarrabuwar kawuna. Mataimakin Dilma Rousseff, Michel Temer, shine zai mai gurbinta. Ya fito ne daga jam'iyyar ra'ayin mazan jiya ta PMDB. Ana kallon sa matsayin ma'abocin kasuwanci wanda kuma zai iya cimma maslaha ta siyasa. Lamari ne dai mai ciwo ga Mrs. Rousseff. Aikinta na ƙarshe a hukumance shine lalai marhaban da fitilar Olympics zuwa Brazil. Ta dai musanta zarge-zargen da ake mata cewa ta sauya alƙalma na asusun gwamnati, ta kuma ci alwashin yaƙi domin wanke kanta.
To a fagen wasanni kuma, Everton ta fara neman wani sabon manaja bayan ta kori Roberto Martinez. Martinez, wanda ya shafe shekaru 3 a club ɗin, ya fuskanci matsin lamba bisa rashin katabus ɗin da club ɗin ya yi a bana. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka zalika za ku iya muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali yake cewa mun kwana lahiya daga nan London.